إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yardar Allah, a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a inda za mu shiga Suratu Sajda, wadda Suratu Sajda sura ce sananna wadda hadisai masu inganci sun zo game da ita, musamman akan karanta ta ranar Juma'a a cikin sallar asuba, ma'ana washe garin Juma'a, ran Juma'a da safe, wannan asuba ɗin da za a yi. Hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wa ardahu ya ce kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaqra'uha fil fajr yawm al-jum'ah. Manzo Allah yana karanta wannan sura ranar Juma'a, Alif Lam Mim Tanzil, Alif Lam Mim Tanzil, wadda malaman ƙirga sunan surori sun ce da wannan sunan aka santa, ko ka ce Suratu Sajda ko Suratu Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda. Wannan duk sunan nake ne da ya zo daga cikin riwayat. Wa Hal Ata 'ala al-Insan, kuma yana karanta Hal Ata 'ala al-Insan. Aya raka'a farko ya karanta Suratu Sajda, raka'a ta biyu ya karanta Hal Ata 'ala al-Insan. Hadisi ne na Imam Muslim. Kuma akwai hadisi da ainihin wato aka sake ruwaitowa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabir ce ya kasance la yanamu hatta yaqra Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda. Hadisin ya zo a Musnad Imam Ahmad, ya zo Abu Awana ya karanto shi, shi ma ya ruwaito shi, amma wancan da ƙari, yana karanta Alif Lam Mim As-Sajda, yana karanta Suratul Mulk, kuma yana cewa wannan sura za ta zo ranar alkiyama tana da fuka-fukai guda biyu, ta zo ta rufe abokinta mai yawan karanta ta, tana cewa ya tsira, ya tsira, ya tsira, ma'ana za ta nemo masa ceto a ranar alkiyama. To waɗannan hadisan duk da aka ambata suna da maganganu a kansu, amma hadisin farko da muka karanta na karatunta a cikin sallar asuba, wannan hadisi ne daga cikin Muslim, shi ne ya inganta, amma malamai suna kawo waɗannan isti'nasa. Wannan shi Suratu Sajda sura ce Makkiya, ita ma tana da ayoyi guda 30 daidai. Idan aka ce sura Makkiya, kamar yadda muka sani, tana magana ne irin yadda wacce ta yi, za ta ƙara, tana kiran hankalin kafiran Maka da dalilai masu kama hankula, kuma tana kiransu zuwa ga bin Allah da tauhidi, tana kiransu zuwa ga kyautata halaye, ɗabi'u na gari da ajiye ɗabi'un da ba na gari ba. Wannan sura abin da take kai kenan, kuma kamar yadda insha Allah za mu gani idan malam ya karanta mana sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya buɗe suran da Alif Lam Mim. Wannan ana kiransa al-huruful muqatta'a kamar yadda muka gabatar, wadda bayani ya gabata. Zance mafi kyau shine Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah kaɗai ya san me yake nufi da alif da lam da mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi.
Saukewar littafi, ma'ana saukan littafin a rarrabe, shine Allah ya kawo kalmar tanzil, saukar da yake ɗaya bayan ɗaya. Da inzalu ya ce shine saukarsa jumlatan, shine jumla guda ɗaya, amma da yake ce tanzil ma'ana sauka ne a rarrabe, kamar yadda zo a cikin wato ayoyi da surori har zuwa shekara 23 ɗin. Allah ya saukar da wannan littafin la raiba fihi, babu shakka cikinsa, min rabbil alamin, cewa daga ubangijin talikai yake. Wannan alqur'ani idan muka tuno lokacin da aya ta sauka a mutanen Makka ake magana. Wannan littafin da kuka yana sauka daki daki, la raiba fihi, babu shakka, ba kokonto tare da wannan littafin cewa min rabbil alamin, daga ubangijin talikai wannan saƙon yake zuwa. Am yaquluna iftara, am wana bi ma'ana bal, a'a ba haka ba. Yaquluna iftara, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirkiri wannan littafin ne, ma'ana wasu tatsuniyoyi ya hada, wani zance ne ya hada da kansa. Bal ba haka ba ne, Allah ya ce huwal haqqu min rabbika, wannan littafin gaskiya ne daga Ubangijinka, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, dan ka gargaɗi mutanen da ba wani mai gargaɗi da ya zo kafin kai, la'allahum yahtadun, ko tsammanin za su shirya in ka gargade su din, ko kuma tabbas in dai ka gargade su kuma sun ji gargaɗin za su shirya. Allah yana ba da tabbas ne akan kalmar la'alla a cikin wannan aya. Wannan ya nuna maka cewa mutanen Makka da Larabawa Qurayshawa ba su taɓa samun wani annabi ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya zo a wannan lokacin ba wajensa aka aiko su shi ba. Ɗansa Ismail da ya zo ya auri ɗaya daga cikin su ko daga cikin Larabawa na Bani Jurhum, ba ainihin wato ba daga cikinsu ba ne, su Jurhunawa da Ismail ya auri su wadda aka ainihin wato same shi ba daga cikinsu ba ne. Don haka waɗannan duk zuwa suka isti'rab suka yi, al'arabul musta'ariba ce. Asalinsu Annabi Ibrahim mutumin Iraq ne, ƙasar Iraq ne. Ismail ba haka wani suna da yaransu na Ibraniyanci ko suna da yaransu na mutanen ɓangaren Iraq. Kaga ba shi da alaƙa da Larabawa. Daga baya ne bayan Ismail ya zauna ya auri ɗaya daga cikinsu mutanen Yaman masu zuwa suna wucewa, har Allah ya sa aka hayayyafa, har sai ya juye daga ainihin wato kabilar sai ya koma Balarabe. Daga nan kuma aka samu me? Aka samu tsatso. Shi yasa ake ce musu al'arabul musta'riba, Larabawa ne wanda suka larabta daga baya, ba su ne asali ba. Akwai kuma al'arabul ariba, Larabawa tsofaffin Larabawa tun talatale, su ne mutanen Saba waɗanda Annabi Suleiman ya aika wajen matan nan, ko waja'aka min wajituka min saba'in bi naba'in yaqin. To wannan mutanen Saba da mutanen Yaman kusan gaba ɗayan wannan yankin su ne asalin Larabawa, al'arabul al'ariba su ne ake ce. Akwai kuma al'arabul ba'ida, a cikinsu akwai Larabawa tsofaffi tun talatale, su ne irin su Samudawa da Adawa, wanda su ma asalinsu suna da ɗarɓashin larabci, su ne asalin ainihin kakannin kakannin Larabawa. To shine Allah maɗaukaki ce litunzira qauman ma atahum min nadhir, babu wani mai gargaɗi daga cikin su, babu wani annabi da Allah ya tayar a cikin su, la'allahum min qablika la'allahum yahtadun. Kafin kai babu wani annabi. Kaga ba wanda zai ce mana a cikin waɗannan Larabawan ne cewa akwai wani annabi da ya zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai tafsiri da zaka je ya ce maka ba Samudawa Larabawa ne, ko Adawa Larabawa ne, ko kaza asalin su Larabawa ne, yana nufin al'arabul ba'ida ne, ba irin larabcin yanzu ba ne, ba irin wannan larabcin ba ne. Amma usul ɗinsu, kalmomin da suke amfani da su, akwai larabci a ciki, shi yasa ake kiransu Larabawa na can tale-tale. Amma da za su zo su haɗu da waɗannan Larabawa ba za su fahimci juna ba. Saboda ba amma tarihi ne ma kawai da kwakwalen su ke iya zakulo cewa su ga yadda suke. Wannan shine abin da ke nunawa. Saboda Larabawa annabin da ya fara zuwa a cikinsu shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zo ya ainihin yi musu gargaɗi, kuma ya ja hankalinsu, kuma ya isar da sako. Wasu daga cikinsu sun bi shi, wasu kuma sun fanɗare. Shine Allah ya ci gaba da bayani a kansa, ya ce Allahu alladhi khalaqa.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتفكرون.
Allahu, idan tambaya suka yi zai ce Allahu alladhi, idan kuma sila ne zai zama Allahi alladhi, ma'ana shine min rabbika, rabbu shine Allah, Allahu zai zama sifa ne na rabbu kenan. To amma wannan ta zo da ibtida, kamar sabon zance. Allahu shine wannan Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyami, a cikin kwana 6, thumma stawa ala al-arsh, sa'an nan ya daidaita akan al'arshinsa. Kada wani ya ce to kafin nan ina al'arshi yake? Dama al'arshi na nan. Wa kana arshuhu ala al-ma, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu ala al-ma. Allah madaukakin sarki, mun karanta jiya cewa daga cikin ikonsa shine idan yayi nufin abu ya zama zai zama. Innama qawluhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To menene buƙatar sai an yi kwana 6? Malamai suka ce Allah yana so ya nuna mana mu ɗan adam, tunda ana so a ɗora mu akan wani tsari, yana so ya nuna mana bin abu daki daki. Da ya so sai ya ce sama da ƙasa da sama ta bakwai da sama ta ƙasa ta bakwai duk kun lokaci ne ku zama, sai su zama shi kenan an gama. Amma tun da yayi a kwana 6 kuma ya nuna mana ainihin abin da ya sa ya yi ɗin daki daki, saboda ni da kai mu san tsari, mu san cewa abubuwa marahil ne, sai ka bi marhalar farko tukun ka bi ta biyu, tukun ka bi ta uku, har ka je ka isa abin da kake so. Wannan kuma haka Allah ya halicci ɗan adam aka haka. Mu ba mu da ƙarfi da kuwa da iko da za mu ci abu lokaci ɗaya zama ya zama. Kamar yadda ɗan adam da Allah ya zo sai ya yi mu kai tsaye da mun tashi mu tafi da ƙafa, ko kamar da aka yi wata ƴar saniya ko ƴar tinkiya da ta tashi ta fara tafiya ta fara cin abinci. Amma me yasa lokacin da aka haifar da mu cikin rauni sai an sha da nono, sai an yi rarrafe, sai an yi waye? Kaga wannan duk marahil ne. To wannan ma Allah ya yi haka ne ala hadhihi sunna, sunnarsa ce ya so ya mai da yin halitta gaba ɗaya kwana nawa? Kwana 6 ɗin. Ya fara Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ta ce rana ƙarshe ita ce rana da ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato yi waɗannan halittun gaba ɗaya. Don haka Allah ya nuna mana daki-daki ne, kuma a cikin wata aya sai ya fassala mana yadda ya yi. Qul atakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Ƙasa ɗin kwana 2 aka yi ana halittarta. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Sai aka sake samun ƙarin kwana 2. Halittarta kwana 2 da shimfiɗa ta da zuba ta da nau'ukanta gaba ɗaya, ƙasa ta ɗaya da ta biyu da ta bakwai. Sa'annan zuba mata duwatsu da kayan ciki, a zuba duwatsu da ƙarafu da dalma da fetur da duk wani abin da ke ɗabi'arsa a cikin ƙasa yake, shine qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. In aka hada biyu da biyu shine kwana nawa? Kwana 4. Thumma stawa ila sama. Kaga ƙasa aka fara yi, ƙasa ce tafi dadewa. Daga nan sai Allah ya nufi sama. Fasawwahunna sab'a samawatin faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Allah sai ya hukunta su kuma sammai guda bakwai ne a kwana nawa? Kwana 2 su kuma. To ta yadda za ka gane da halittar sama da ta ƙasa wace ta wahala a tunaninka? Ta sama ta wahala. To me yasa ƙasa aka yi kwana 4, sama kuma aka yi kwana 2? Ka san ba wai gagara ba ne, ba irin aikin ɗan adam ba ne. A ce nan aikin yayi yawa ne ya ɗauke mu kwana 4, can kuma yayi kaɗan ya ɗauke mu kwana nawa? Shi da kansa ya tambaya, a antum ashaddu khalqan am as-sama? A cikin halittun sama akwai abin da akwai cikin halittu akwai abin da kai sama ƙarfi da wahalar gini. To sai ya tafi yaumai wa auha fi kulli sama'in amra. Kowace sama akan zuba mata abubuwan da mala'ikun da za su zauna da duk abubuwa da halittun da ke ciki. A cikin wannan kwana biyun dukka Allah ya yi wannan sammai bakwai. To wani zai ce to kafin a yi sama da ƙasa. Shi yasa kullum idan ana maganar tauhidi, in an ce Allah yana sama, wani sai ya tashi ya tsallan baɗake ya ce a'a, an yi wa Allah gurbi. Ba gurbi aka masa ba, ba gurbi aka masa ba. Wannan saman da ake magana ba irin wannan saman taka ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, a nan gurbi yake. In kana so ka ga sunan wuri makan ko place, to a sama ta ɗaya ne ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar ko. To tun babu sama ta ɗaya, babu ta biyu, babu ƙasa ta ɗaya, babu ta biyu, ba ta uku. Allah yana nan wa kana arshuhu alal ma. Al'arshinsa ta mulki, gadansa na mulki yana kan wani ruwa.
Teku ne ba a san girmansa ba. Akan wannan tekun Allah ya san yadda ya ɗora gadon da mulki. Akan wannan ruwan kuma a ina yake? An faɗa maka yadda yake? Ba a faɗa ba. A sama yake? Ba mu sani ba. A ƙasa yake? Lokacin ai babu saman ba ƙasa. Tunda daga baya Allah ya yi waɗannan sammai da ƙasa. Kuma asalin ma da a dunkule suke, kamar yadda Allah ya ba mu labari. Da samman guda bakwai da ƙasan guda bakwai kamar bal aka cura su, baza su aka yi, suka yi infijari sai suka fashi. Shi ne Allah ya ce awalam yarau anna samawati wal arda kanata ratqan, ba sa ganin cewa sama da ƙasa da a haɗa a mammanna suke. Fa fataqana, alfataqu shine ka rarraba da ƙarfi, rabawa da ƙarfi. Shi yasa kamar wani bom aka yi da ya tashi sai baje kowace kawai sai ta inda take cikin ikon Allah. Kamar tsawa aka mun tsawa ɗaya, sama ta ɗaya ta yi, sama ta biyu ta yi haka har ta bakwai, ƙasa ma ta yi haka ta rabu. Don haka ‘yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan halittu ne da hikimarsa a cikin me, a cikin wannan kwanaki. Akwai hadisi da Ibn Kasir ya kawo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu wa ardahu, wanda Imam An-Nasa'i ya rawaito. Hadisin yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akhadha bi yadi. Abu Hurairah ce manzo Allah ya kama hannuna ya ce, fa qala inna Allaha khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi fi al-yawmi as-sabi fa khuliqa at-turbata yawm as-sabt. Yace kwana bakwai aka sai aka halicci ƙasa, turbayar ƙasa ranar Asabar. Wal jibalu yawm al-ahad, duwatsu kuma aka halicce su ranar Lahadi. Washajaru yawm al-ithnain, bishiyoyi da tsirrai gaba ɗaya ranar Litinin. Wal makruhu yawm thulatha, duk abubuwan da ba a so ake ki, kamar na dabbobin daji da macizai da duk wani abin da abin ki ne, sai aka halicce shi ranar Talata. Shi yasa za ka ga wasu malamai masu karanta irin wannan su ce a ranar Talata ai nahisa ce, ba wata nahisa. Allah ya halitta sa dan ya ce ya halicci makaruhi ranar Talata, kuma sai mu zama kullun Talata cikin makaruhi. A'a, wannan in ma kiyasi aka yi kan wannan hadisin ba haka yake ba. Wan nur yawmul arbi'a, Allah ya halicci haske kuma ranar Laraba. Wadawabu yawmul khamis, dabbobi kuma aka halicce su ranar Alhamis. Wa Adam, sayyidina Adam kuma an halicce shi yawmul juma'a, ranar Juma'a, fi akhir sa'atin minan nahar, cikin lokaci na ƙarshe na ranar Juma'a din, ba'da al-asr, bayan sallar la'asar. Kama a ce baya, kamar irin daga yanzu kenan ko daga yanzu zuwa dare, a tsaka wannan tsakanin aka halicci Adam. Shine wanda aka halicce shi halitta ta ƙarshe a wannan ainihin wato jeri. Wa khalaqahu min adimil ard, Allah ya halicci annabi Adam daga bakar ƙasa, ahmaruha wa aswaduha, wani ɓangaren jaja-jaja, wani ɓangaren baki irin, wa tibiha wa khabithiha, wani ɓangaren mai kyau, wani ɓangaren kuma buris mara kyau, ma'ana da mai kyau mai luwai-luwai da kuma mai tsandauri tsandauri, duk wannan da shi aka yi mix aka cakuɗa aka halicci annabi Adam a cikin wannan hadisi. Yace min ajli zalika ja'ala Allahu min bani adama at-tayyib wal khabith. Dan haka ne ma a cikin dan adam aka samu wani fari, wani ja, wani mutumin kirki, wani mutumin banza, yadda ɗabi'ar ƙasa, yadda za ka ga wannan ka zauna a kanta ka ji daɗi, tana da taushi da laushi, wani ka zauna a kansa sai mai tsandauri ne, ba yadda za ka yi. To haka Allah ya yi gwargwadon ɗabi'ar, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wannan kakana mu Adamu alaihi salatu wassalam. Kuma shi annabi Adam kamar yadda muka sani halitta aka masa kamar ta mutum mutumi, ba irin halittar mu ba ne, kamar ta mutum mutumi aka halicce shi. Tsayinsa zira'i 60. Kaga zira'i 60 da yawa, zira'i shine kamar haka ɗaya, wannan bana mai tsayi ba irin nawa ba, kaga zai kai daga nan zuwa nan, zai kai can kenan gaba, yau shine ɗaya kenan. To sai kayi 60, kaga ina jin zai kai daga farkon masallacin nan zuwa yana la'alla zai kai masallacin nan tsayin sa gaba ɗaya, tunda la'alla daga can zuwa nan bai fi 30 ba, daga nan zuwa can zai kai 30. Kaga inda kwanta zai wannan masallacin gaban ɗakin sa ne shi kadai. To kaga haka yake. Kuma ranar alkiyama haka za mu tashi a rashi. Ba za ka shiga aljanna dan ƙarami irin wannan halitta ba. Manzo Allah ce kowa zai shiga aljanna tsayin Adam. Yawwa, zabge ki, to ina za ka ji daɗi mun haka kake? Ai ba za ka ji daɗi ba da ɗan wannan halitta kaɗan. Kowa size ɗin annabi Adam haka Allah manzo Allah ya ce za mu shiga aljanna insha Allah. Kuma aljanna ba dogo ba gajere ba kaza, Haka za mu yi wannan setin yadda muke haka, irin tsarin tsayin mu ɗaya, kyau kuma kowa da irin kyansa gwargwadon aikinsa. Allah ya samu dace. Amma dai dan aljanna gaba ɗayansa kowane iri dan aljanna kyakkyawan mutum, amma kuma wannan kyan ba zai fitar da kai daga halittarka ta duniya a kasa gane ka ba. Kawai sai dai Allah ya tunda da kyan nasa ne dama, sai a yi wannan halitta ta taka ana gani ka an san wane ne, amma kuma sai a gan shi dan aljanna, wane na aljanna ba na duniya ba. To haka Allah ya yi annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya halicci Allah ya halicci Adam a cikin wannan kwanaki. Na'am. Allah ya ce thumma stawa ala al-arsh, sa'an nan ya daidaita akan al'arshinsa. Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi. Dan haka ba ku da wani majibinci masoyi wanda zai kiyaye ku daga abin da Allah ya nufe ku wanda yake mara kyau. Wala shafi'in, ba wanda zai kuma cece ku idan Allah ya kama ku ya danke ku dankar waɗanda suka yi laifi, to ba ku da mai ceto. Afala tatadhakkaru, yanzu wannan ba zai sa ku yi dogon tunani ba? Kusan duk inda za ku je dai Allah ne, ba za ku iya kuɓuce wa Allah ba, kuma gashi shi ya waɗannan halittun. Allah ya ce yudabbiru al-amra kada
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Allah ya ce yana dabbara lamarinsa daga sama zuwa ƙasa. Umarnin yana saukowa daga ina? Daga sama. Daga sama daga wajen wa? Daga wajen wa yake sawa daga sama? Daga wajensa. To yanzu kuma yanzu mutum ya fassara, Allah ya faɗa ya ce yana sama. Abin da ake nufi da sama fa ba wai sama yanzu daga sama da hularka sunansa sama, daga nan har ba iyaka sunansa sama, har a wuce sama ta bakwai a shiga inda baka sani ba, wurin wuri ne ko ba wuri ba, sunansa me? Sama. Ƙasa kuma daga ƙasan takalmin ka ya ƙasa har iyadu sunansa me? Sunansa ƙasa. Amma wani idan an ce sama sai ya ɗauka a sama ta bakwai ƙasa shi, ko a sama ta ɗaya, ko a ta biyu, ko a ta uku, ko a ta biyar. Ba haka ake nufi ba nan ba. Kuma Allah idan ya faɗi kayansa, kuma mun san ma'anar sama, amma mu gane wace sama ce irin tasa ba mu sani ba, amma ma'anar sama dai mun san abin da ke sama da mu gaba ɗaya. Saboda haka Allah ce yana yin ainihin lamuransa gaba ɗaya, yana seta lamuran tafiyar da halittu gaba ɗaya, minas sama'i ila al-ard. Mala'iku gaba ɗaya saukowa suke, littattafai gaba ɗaya inzal ake ce, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Inzal kuma la yakunu wan nuzul la yakunu illa min al-a'la ila al-asfal. Sauka ba sai daga sama zuwa ƙasa ne, ba daga ƙasa yake ya tashi ba. In ka ɗauko akasin ayoyin kuma Allah ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib. As-su'ud shi kuma shine mai sama. Ka hau kamar a ce ka hau lift kana yin sama. Ilaihi yas'adu wa minhu yanzilu. To duk irin wannan umarnin da Alqur'ani yake faɗa da ibarat daban-daban suna nuna daga ina abin yake. Minhu wa ilaihi. Kuma a ina ne abin? A saman mu. Kuma wannan ka faɗa ka yi laifi ba ka yi laifi wallahi shine aqida, ita ce aqida ta haƙiƙa. Bal idan ka faɗa akasin haka shine kamar kana so ka yi rigima da ayoyi. In ka ce ba a sama yake ba, to yana ina? Cikin ɗakinka? A ina za ka sa shi? Wannan kuskure ne, aƙida ce da an daɗe a musamman a wannan gari namu mai albarka ana fafatawa, kuma ba laifi ba ne saboda malamanmu da yawa sun yi karatu na ainihin wato mabda na ash'ari, wanda su kuma ƙoƙarin tsarkake Allah sai suka ce idan ka ce yana sama yana mi ka masa wuri. Wallahi ba wuri aka masa ba, hashahu subhanallahi, ka ce Allah yana da bigiri, Allah bai da bigiri, amma dai ya ce yana sama kuma dole sai ka faɗa, domin idan ka Musa shi a nan to kana buƙatar me? Kana buƙatar ka fassara mana abin da yake yi. Kuma shi Allah baya magana da kalmar da ba za mu fahimta ba. Kuma alƙur'ani mun yadda maganar waye? Maganar Allah. Kalmomin da aka yi amfani da su da sentences din, jumlolin da aka yi amfani da su a Qur'ani, daga waye waye hada su? Allah. Ba manzo Allah ba ne, Allah ne. Ikhtiyarul kalimat, kai choosing na words da za a yi amfani da su, wanda malaman harshe sun sani yadda za ka zaɓi kalma kaza ka sa a wuri. Shi yasa daga cikin sakar alƙur'ani ake gane gwaninta ta alƙur'ani.
Duk inda ya yi amfani da kalma, to ita ta dace. Inda za ka ɗauko wata kalmar da take irinta mai wakiltarta, in ka sa ba ta dace ba, ko da ma'anarsu ɗaya ne. Domin in ka bincike sai ka gane cewa wannan ba wani abin da ba za ta ɗauka ba, wacce kuma za ta ɗauka. To saƙar Alƙur'ani gaba ɗaya da kalmomin da komai daga Allah yake. Kuma ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard, ya ce thumma stawa 'ala al-arsh. To kuma dai ya zaka ya zan fahimce ka inda ba mu yi wannan bayanin ba gaba ɗaya? Dan haka kuskure ne mutum ya sha wahala ya dinga ƙoƙarin fassarawa abin da Allah bai fassarawa kansa ba. Allah ya ce thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Sa'annan lamarin zai tashi zuwa gare shi, umarnin da Allah ya yi, ya arju ilayhi, sakamakon abin ana daga ayyukan mutane zuwa ga Allah tsawon tafiya miqdaruhu alf sana, alf sanatin mimma ta'uddu, shekara 1000 ne. Saboda malamai suka ce a nan ba ana nufin ranar alƙiyama ba. Ranar alƙiyama Allah ya ce mai miqdaruhu 50 alf sana. Ko duk mai tafsiri idan ya zo ya ce fi yawmin ka, sai ce ranar alƙiyama za a daga a gare shi zuwa a, sai ce to ai an yi contradiction. Can Allah ya ce mai 50 alf sana, nan kuma ya ce alf sanati. Sai aka ce ana nufin mala'iku da suke zirga-zirga, suke ɗaukan ayyukan mu suke kaiwa sama. Shi ne ana kaiwa sama inda ake ajiye aikinmu, ba wai sama bakwai kusa a sama wannan ta sama wannan ta farko dan aiki yake tafiya yi ana ake ajiye shi. Aka ce alf sana, tafiya shekara 1000 ne. Kisa malaman tafsiri suka kawo hadisi suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan zuwa a taba bangon sama din tafiya shekara 500 ne. Kuma masu geography suna faɗa ko a ce wuta tana gurin luna sana ko sana ta sola shekara kaza, ko ana kirgire da shekara gudun tafiya da nisa. To nisan tafiyar, inda tafiya ake akan doki da ƙarfi ana sukuwa ana tafiya, ko kuma akan duk wani abin hawan da yake na zamanin ka ana tafiya, sai an shekara 1, 2, 3, sai an shekara 500 kafin a kwankwasa bangon sama ta farko. Sa'an nan simak, kaurin ginin kamar ɗakin ɗin kenan ko ɗakin ɗin kafin ka bulle can sama sama ta biyu kenan, shi ma wannan simak ɗin shekara 500. Kaga shekara nawa kenan? Shekara 1000 kafin ka bar duniya da wannan sama ta duniya. To shi ne ishara ne cewa Allah Maɗaukakin sarki ana ɗaga ayyukanmu zuwa sama fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Allah ce zalika alimul ghaibi wash shahadati al azizur rahim. Shi wannan fa shine masanin boyayyen abin nan, duk abin da ya ɓoye sai an rubuta kuma an kai masa, wash shahada da kuma abin da yake bayyane, al azizu wanda yake gagara koyo, ar-rahim kuma Allah wanda yake mai rahama mai tausayawa. Shi yasa zaka ga bayan sa mun saba masa, an kai record din mu akan ga mun yi kaza, kuma Allah sai ya ba mu asbab, dalilai na kaza. In kai azumi zuwa azumi an yafi, in kai sallah zuwa sallah an yafi, in kai juma'a zuwa juma'a an yafi. Ashe saboda Allah madaukakin sarki yana karɓar record ɗinmu da abubuwan da muke yi, amma ba akan wannan za a yi hisabi ba. An kwadaitar da kai saboda al-azizur rahim. Allah ne gagarar koyo kuma mai rahama ne, mai tausayi. Ya baka mafita. Da kayi an tafi da wancan satin, wannan satin kayi abin da za a ce wancan an goge. Haka kullum ake plus da minus. Dan adam baya hutawa sai ya mutu. Shi yasa malamai suka ce ba wanda ya san tsadar rayuwa sai wanda ya mutu. Wanda ya mutu da ana iya sayan rayuwa a dawo na minti ɗaya, duk abin da ya mallaka da zai bayar dan a dawo a bashi minti ɗayan nan. Ni da nake renawa, wanda kake buɗewa kake chatting, wanda kake wasting ɗin time ɗinka a ciki, shi wallahi da ya mutu ya je ya ga haƙiƙa, da za a bashi duk abin da ya mallaka ya ce ya karɓa, ya dawo duniya minti ɗaya ya ce astaghfirullah, ya faɗi haka kawai, da shi kenan an gama. Kuma za mu ga bayani a cikin Alƙur'ani a nan ma ayar nan an kawo wannan ko. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan yadda lamarin yake. Na'am.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Al-Azizur Rahim shine alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Da ya faɗa maka kalmar izza da ainihin wato rahama, sai ya ce fa shine wanda ya kyautata dukkan wani abu da ya halitta. Dukkan halittun Allah in ka kalla, ko ƙwaro ne ka ɗauka ka kalle shi, sai kaga abun mamaki, sai kaga wannan itqan din, ai allazi atqana kulla shay'in khalaqa. In dai halittar Allah ce, to Allah yayi itqanin ta fiye da yadda baka zato. Wallahi ba za ka gane haka ba sai ka gana ganin system din yadda dan adam yake na jikinka, da yadda jini yake bi, da iska take shiga wannan jikin namu, da jini da iska. Ka tambayi malaman science ka gani. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Al ulama a nan open open ne, har malaman science sun shiga ciki. Malamai masu iya gano yadda Allah yake da ikonsa da yadda abubuwa suke tafiya sun fi saurin sallamawa. Tunda kai dunduru su baka sani ba, kai kawai ka ganka an yi ka ne, baka san me yake tafiya a jikinka ba, baka san da yaya abubuwa mana abu ne ke tafiya ba. To wallahi Allah madaukakin sarki dukkan wata halitta sa in ka ɗauka, ko ƙwaro ne ko tsutsa ce ka ɗauka, ka ga sai ka ga ajaib, abubuwan mamaki. Shi yasa a nan ya ƙara tabbatar maka shine wanda ahsana kullu shay'in khalaqa. Ai duk wani abu da Allah ya halitta ahsanahu, ya me ya kyautata. Wannan kaman Allah sai ya keɓance mu ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani. Kaga wanda ya ce ahsana ya riga fi'il madin ne, ya kyautata kowanne, amma mu kuma mafi kyawun aka yi ɗan adam. Sauran halittun ahsanaha wa nahnu fi ahsani taqwim. Kalmar guda biyu ce, wancan ya zo a fi'il madi ne, wannan kuma ya zo a sigar tafdil. Wannan in an ce duk kowanne an kyautata shi, to ɗan adam Allah ya yi shi fiye da yadda kake zato. Kuma gashi haka in muka duba a aikace za mu gani. Allah ya ce wa bada'a khalqal insan min tin, ya fara halittar ɗan adam daga tabo. Yunƙu wannan shine tin, wato ɗanyen tabo wanda yake akwai ruwa a cikinsa kuma baƙi. Thumma ja'ala naslahu min sulalati min ma'in mahin. Sa'an sai sanya jin ɗin ɗan adam shine annas, ƙwayoyin halittar, sai ya sanya ka daga cikin ma'in mahin, wani ruwa wanda yake wulakantacce. In ka gan shi a jikinka za ka ƙoƙarin ka wanki, shine ruwan mani. Ya sanya ka yana bin sulalar ka, shine asalin ɗan adam. Ma'ana asali annabi Adam daga tabo, daga annabi Adam kuma sauran mutane sai aka yi mu daga me? Daga wani ruwa da Allah zai matsu a jikin ɗan adam, wadda daga nan ne Allah zai bashi ‘ya'ya a ciki. Sun masawwahu, sai aka dawo kanwa kan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wannan ana magana ne aka yi itiraf, ma'ana kamar an shiga wata magana. Alladhi bada'a khalqal insan, al insan huwa Adam min tin, lianna laysa kullu insanin khuliqa min tin, innama huwa Adam faqat. Ba kowane dan adam ne aka halice shi daga me? Daga tin ba. Saboda ka al insan ana a wajen malaman tafsiri duk inda zaka je gabar da yamma, kudu da arewa, shine wa Adam. Da zaka ce alladhi wa bada'a khalqa Adama min tin, kai daidai, ba wanda ya ce maka ba haka ba, domin kalmar insan ba ta ɗaukar kowa sai shi. Thumma ja'ala naslahu, shi ma naslahu din ha'u dhamir akan wa? Akan Adam ne. Min sulalatin min ma'in mahin. Thumma sawwahu, annabi Adam ke aka daidaita shi, duk gabobinsa suka fito daidai. Wa nafakha fihi min ruhi, sa'an Allah sai ya busa a cikin annabi Adam rai, sai ya shiga cikin annabi Adam. Allah ya busa daga cikin rai min ruhi. To a nan malamai suna cewa a nan kiristoci suka bata. Anan idan kai wasa in kana musu da ka je wajen wani fasto zai ce to ai abin da muka faɗa kuma Qur'anin ku ya faɗa. Kun ce annabi Isa ne ruhin Allah ne ko? Fa nafakhna fiha min ruhina. Allah ya yi busa daga ruhin Allah. Kaga ya zama kamar part, wani ɓangare na me? Na ruh na Allah, na wani abin da ke jikin Allah. Kaga sai ya zama to ya zama mai kenan, shi ma ya zama Allah. To a nan shi ma a nan annabi Adam sai mu ce to ai Adam ma an faɗa masa ko? Nafakha fihi min ruhi, Allah ya busa daga rai irin nasa. Sai ka ce to wani idafar da Allah ya yi Ruhi, me ake nufi? Ana nufin ruhun jinsi ne na ɓangaren jikinsa subhanahu wata'ala amma ya sifun? A'a. To wace idafa ce? Aka ce idafa ce ta tashrif, girmamawa. Kamar Alqur'ani sai mu ce kitabullah. Hal lillahi kitab? Na'am. Ma huwa? Alqur'an. Kaga ce kitabullah dan a girmama littafin ne muka jingina shi gawa ga Allah, kuma cewa daga Allah yake. Baitullahi, hal yahtaju ila albayt? La yahtaju subhanahu. Allah yana buƙatar daki? Amma sai mu ce ɗakin Allah. Me yasa muka ce ɗakin Allah? Dan mu ga girman ɗakin, cewa mu girmama me wannan ɗakin shine wa? Shine Allah. Dan haka ɗakin yana da me? Yana da girma. Ba muna tunanin wai yana amfani da ɗakin irin yadda ɗan adam yake amfani da shi ba. Kamar yadda wani yake cewa ya shiga ya ga Allah dan kai wani abu kamar kwara kwara kwara, sai ce kwara na matarsa ce. An je ce haba subhanallah, kai ka san Allah bai da mata ba, ka zo maka ka biya kuɗi ka kashe shanunka. Kaga kuskure ne kenan tunanin ɗaki kamar yadda ɗan adam yake da ɗaki, ka san amfani zai yi shi. To amma da aka ce ɗakin Allah dan a girmama ɗakin, littafin Allah dan a girmama littafin, ruhin Allah dan a girmame, dan a girmama ruhin ne, ba yana nufin wani ɓangare ne nasa ba. An gane bambancin? Saboda a nan kada wani ya ce min ruhihi, cewa Allah ya yi busa ruhinsa a cikin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya ce waja'ala lakum as-sam'a, sai aka juyo kuma kan kaga iltifat min al-ghaiba ila al-khitab. Da ana cewa hi hi na can nesa, yanzu kuma zaka ce waja'ala lakum antum al-mustami'un. As-sam ji, wal absar da gannai, wal af'ida da zukata wanda nan ne matattarar hankali. Allah ce qalilan ma tashkuru, amma duk da wannan abin da muka ba ku masu daraja wanda ba kowa aka ba wannan ba, qalilan ma tashkuru, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa, kaɗan ne kuke tunanin wannan ni'ima ce. Anan asam ya zo da ma'ana na guda ɗaya, amma al-absar sai zo da ma'anar me? Da ma'anar jami'i. To menene bambancin? Allah ce ja'ala lakum as-sam'a, bai ce asma'a ba. Da Allah ya gama sai ce ja'ala lakum al-asma' wal absar, kaga jam'i da jam'i, plural da plural. Amma nan sai ya ce ja'ala lakum as-sam'a guda ɗaya, sai ya ce wal absara, gannai da yawa. Me yasa? Sai aka ce saboda ganin al-absar din gani, akwai gani na gani, akwai gani na basira. Al-ainul basira ko da al-ain ar-ra'i, gani da zaka yi da ido na basira, da kuma gani da zaka yi na idrak al-mudrika, zaka yi idrakin shakhs, wanda na gan shi ga yanayin sa baki ne, ja ne, kaza ne, kaza ne, wannan idrak kenan. Amma al-ainul basira, gani kuma na basira, na karanta abin, ka fahimci abin da yake da alaka da wani ne, kaga wannan basira ce. Saboda akwai albasar wal basira, shi yasa sai Allah ya hada al-absara jam'an. Kuma aka taqdimu sam'u ala al-absar, wanda galiban a Qur'ani tartibi yana nuna me? Yana nuna afdaliyya. Ba kullum ba, ba ka'ida ce ba, wato ka'ida ce mutarida, ka'ida ce tana iya canzawa. Amma galiba idan an fara kaza, to kuma abin da zai zo na biyu bai kai na gaba ba. To da aka kawo asam sai aka ce to lallai ji, muhimmancin ji ya fi me? Ya fi muhimmancin gani. Kuma wannan a aikace ne ko? Da kurma da makaho, wa ya fi dan gwanda gwanda? Wa ya fi? Da kurma da makaho ya fi? A makaho ya fi. Yanzu wannan karatun da muke, wallahi makaho zai iya. Huduban nan da ake, makaho sai hawaye huduba. Kurma ba? Ai ba zai iya magana ba, bala ta ka fahimci shi. Huwa la kai shi ba zai iya jin ka ba, shi kuma ba za ka ji shi ba. Bakinsa ya haɗe, ba za ka ji shi. Sa'an nan kuma ba zai ji ka ba. Kaga wannan kamar an masa mai biyu. To sai aka faɗi abin da ya fi muhimmanci shine assam, ji. Wannan ni'ima ce babba. Mabiyyarta ita ce mai gani. Yawwa, saboda mutum zai iya gani yana ji, baya gani amma yana ji, duk wani abu mafi yawa kusan zai yi.
In dai an kama shi an kai, bal malamanmu da muka karatu a gunsa duk mafiya yawa da akwai makafi a ciki, amma karatuttuka suke mana na mamaki. Akwai malamin da idan ya ce mu buɗe masa littafi, muka buɗe muka kasa buɗe wurin tun muna ƙanana, sai ya ce kawo littafin. Da ya hada, in ya shafa ya shafa, in ya buɗe ya ce karanta wurin, sai ce to dan yi gaba kaɗan. An gama da ka fara karatun, shi kuma yana ji yana fahimtar me, yana fahimtar abin da kake karanta. Kurma zai yi haka? Ba zai yi ba. Kurma zai hada shi Qur'ani? Makaho zai kira ko ba zai ba? Kurma ba kira'a sai ya take, Allahu a'lam ko. So kaga ashe ba shi ba zai ji kira'a ba an ana yi, ba tana ya fa'idanta. Shi ba zai iya yi wani ya ji ba, ba nan na fa'ida. Shi kuma ƙaho zai ji ana karatun ya gyara, shi kuma zai yi wani ya ji karatun. Yanzu wa ya fi amfani a nan? To shi yasa ashe jin nan darajarsa tana da ƙarfin gaske. Shi yasa Allah sai ya gabatar da as-sam'a wal absar. Sa'an al-af'ida kuma shine matattarar hankali, qulub kenan, zukata. Hankalin dan adam gaba ɗaya a zuciya yake. Allah ya ce qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne kuke godiya ga irin wannan manyan ni'imomi. Wa qalu a idza dalalna.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Kullum tunani irin na kafiran Makka, kuma shine tunanin har kafiran yanzu masu shi. Kullum su sun yadda sun yi relying akan mahsusat. In aka ce mahsusat, abin da ake iya sensing, ake iya ko gani ko tabawa ko ji ko kaza. Saboda ka duk abin da ya shallake hankalinsu, suna ƙoƙarin su me? Suna ƙoƙarin su rusa wannan abu. Shi yasa daga cikin dasisar da Yahudawa suka shirya suka jefa ta a cikin Shi'anci, shi ne akwai dasisa ta ƙaryata mu'ujiza ta manzon Allah. Duk inda aka ce an yi kaza, wannan mu'ujiza ce, su ce a'a, wannan ba mu'ujiza ba ce. Ɗayan biyu: ko su ƙaryata maganar, su ce maganar bata tabbata ba, ko su ce manzon Allah wayo yayi. An gane? Just mutum ne common kamar kowa, dabara yana da hankali, zurfin hankali ne da shi. Wannan zurfin hankali sai ya yau ainihin wato yaudari mutane ko ya ruɗi mutane da abin, amma ba wata mu'ujiza. To duk wanda kaga yana saurin inkarin mu'ujiza, ka sa masa question a imaninsa, ko karama, ka sa masa question a imaninsa. Domin mun yadda Allah yana da karama masa da mutanen da ya ba su irin waɗannan karama ta musamman, kuma a kowane zamani akwai su, amma ba mu san su ba, su ma ba san kansu ba wasu. Sai daga bayan Allah ya yi abu, sai ga ya zama karama, ci wani ai Allah ya karamta ka daban. Kuma zai iya zama daga nan ya zama me, ya zama akasin wannan a lokacin da Allah ya yi masa. Wataƙila bayan wannan kuma zai iya canzawa, tunda ba mutuwa ya ba. Don haka su kullum suna da cewa a idan dalalna fil ard, wai abin da suke cewa idan muka mutu, muka riɓe, muka narke, muka zama ƙasa, jikinmu wannan ƙashin da nama ya narke, shi ma ya zama part na ƙasa, shine dalalna, muka ɓace gaba ɗaya. Wanda in ka ɗebi ƙasa ba za ka iya cewa ga namansa ga ƙasar ba, in ka ɗebi ƙasa ba za ka ce ga ƙashinsa da ya narke ga ƙasar ba, ka zama kai da ƙasa ka zama ɗaya. Shine idan mun ɓace a cikin ƙasa mun narke, a inna lafi khalqin jadid, duk da mun yi haka kuma za a sake dawo da mu wata sabuwar halitta. Ka duba wannan tunani. Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Yana buga mana misali, wai mu zai ba mu example. Dan adam kenan dan taurin kai. Wa nasiya khalqa, ya manta yadda yake. Ko hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkuran. Shi ba kowa ba a san shi ba ma. Shine Allah ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Nutfa ba, nutfa mani, ruwa na ruwa na majinal, amshaj mai tunkuɗa juna, yadda ka san tsutsa tana tafiya haka yake tunkuɗa juna. Allah ce nabtali faja'alnahu sami'an basira. Da muka yi niyyar jarabawarsa, mu jarrabta shi, sai muka ba shi ji da gani. Kaga ashe ala ala ce, da an baka wannan daɗin kuma akwai mai akwai obligation a kanka. Allah zai sa wani abu ya zama wajibi saboda an baka jin daɗin gani da ji. To wannan abin da Allah ya yi faɗa kenan. To su sun manta wannan, sun manta farkon halittarsu. Man yuhyi al'izama wa hiya ramim. To a nan sai suka ce idza dalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid. Allah ya ce bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Yace ba haka ba ne, su dai kawai suna tantama, Suna shakka, suna kafircewa haɗuwa da ubangijinsu. Sun san wannan abun ba komai ba ne, Allah zai dawo da su. Kuma sun san tunda Allah ya halice su daga ba komai, to in sun zama ba komai din zai iya dawo da su su zama kuma komai. Don haka kawai taurin kai ne, amma ba wai wannan abin da yake ba su mamaki ba. Kafircewa Allah da cewa ba za su haɗu da Allah ba, wannan ne ya ɗauke su ke kawo irin wannan tambayoyin. Amma sun riga sun san Allah ala kulli shay'in qadir, Allah zai yi fiye da haka. Na'am. Qul yatawaffa.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Qul, ka faɗa musu, yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, wanda zai karɓi ranku shine wannan mala'ikan mutuwa, alladhi wukila bikum, wadda aka wakilta. Taukil na ɗan adam taukil ne na me? Na ajis. Taukil na Allah kuma ba taukil ne na ajis ba, taukil ne na isa da mulki da tunƙawo da kaiwa matsayi. Dalili, ɗan adam baya iya ayyuka sai ya samu mataimaka. Misali, gwamna an gayyace shi can, an gayyace shi can, an gayyace shi wuri biyar lokaci ɗaya, the same time. Zai iya zuwa wurin biyar lokaci ɗaya? Me ya hana shi zuwa? Da yana da dama duk lokaci ɗaya zai iya zuwa. Eh, da a san ransa ne, ko ina sai a gan shi gashi ya zo. To amma tun da wuri ɗaya shi zai iya zuwa, iya ikonsa kenan. To yana buƙatar mai tauki, samu wakili. Kai deputy gwamna, je ka wuri kaza, kwamishina kaza, je ka wuri kaza, ce mu mun wakilce shi saboda an gayyace shi wuri kaza. Kaga shi dan adam idan zaka zai yi wakilci, to wakilcinsa kasir ne, takaitacce ne, kuma da'if ne, yana nuna rauninsa. Amma Allah idan ya wakilci, shi da yake kun fa yakun, ko da mala'ikan mutuwa ko ba mala'ikan mutuwa, ko da mala'iku ko ba mala'iku, akwai wani abu da zai gagara Allah? Babu. Saboda ƙashe idan ya wakilta mala'ika, ba a matsayin mataimakinsa yake ba, a matsayin isa ne, isasshe ne shi Allah. Saboda isassa da tumbatsarsa da mulkinsa, sai ya zamanto ya raba wa mala'iku ayyuka. Su kuma mala'iku wasu jiki ne aka yi su da haske. In aka ce abu da haske, ba za ka iya kama shi ba kenan ko? Body ne, amma ba irin jikinka sandararre wanda za a iya kama hannunka yanzu a cafke ka ba. Yanzu hasken fitila za ka iya kama hasken? Ba za ka iya ba. To haka suke, haka suke tafiya, suna canzawa. Allah yana iya sanya shi a surori na ainihin wato ɗan adam, suna tafiya fiye da yadda kake tunani, fiye da haske wuta take tafiya. Wannan tafiyar shekara 1000 ɗin a lokaci ɗaya kamar kiftawa da bismillah suke sama, suke ƙasa, su kai aikin Allah su dawo. To wannan Allah sai ya ce akwai malakul maut, sunansa kenan a Qur'ani. Shi wannan malakul maut shine alladhi wukila bi, shi aka wakilta. Kuma yadda zaka gane lamarin abun mamaki, shi malakul maut ne shi kadai yake ɗaukar rai, yana da mataimaka. Mataimaka ɓangare biyu, akwai phase 1 da phase 2, ko part 1 da part 2. Na farko su ne masu jawo rai daga jikin mutum, su jawo shi ya zo makwarkwada. Dama da mutuwa ta zo za ka gana cewa na fa yana nan. Bahaushe ce wai rai a hannun Allah, ko da rai din a hannun wa yake? Yana tunanin da yana ganin ya iya yanzu a kan kansa ne, amma yanzu kuma rai a hannun Allah. To idan ka ji an ce rai a hannun Allah, to wannan masu jawowa sun fara jawo. Kana taɓa kafarsa za ka ji kamar kankara. Ran ya bar wurin tuni, yana ƙara sama, yana sama, yana sama, yana sama. Kankaran nan tana bin jikin, tana bin jikin, har sai ta zo makwarkwada. In kuma wanda za a zare ta ƙasa ne, ƙasa za ta yi, tana ƙasa, tana ƙasa, sai ta fita ƙasa, sannan ne makwarkwadarsa. To akwai mala'ikun su aikin su kenan janyo rai. Idan ta zo a to mai ɗaukar ran waye? Shine mala'ika guda ɗaya ne, shine malakul maut. Akwai riwaya kamar yadda aka zo wani muka saba iyayen suna faɗa ko, shine hadisin Bara, yana cewa qad summiya fi ba'd al-athar, a cikin wasu athar an kira shi sunansa Azra'il, wa huwa al-mashhur. Wannan shi ya shahara tun muna yara, haka ke faɗa ko, mala'ika Azra'il. To amma athar din wahiya ce. Hadisan da suka tabbatar da wannan sunan Hadisai ne wanda suke masu rauni, suna da alaƙa ma da Isra'iliyat. Kaga ka duba Azra'il kaman Isra'il ko Israfil shi ma kaman Isra'il, da jin magana ka san ba Larabci ba ne, kalma ce ta Ajamawa, kuma Ajamawa ma kaman su mutanen Attaura, wala Allah su suka samu wannan. Saboda ka irin waɗannan suna cikin abubuwan da ne ba za ka ƙaryata ba, ba za ka ainihin wato wannan ba. Amma tunda Alƙur'ani ya zo maka da choice ɗinsa, sai ka kira shi malakul maut, sunansa kenan malakul maut. To wannan malakul maut shi zai zo ya ɗauki rai in rai ya zo makwarkwada. Kaga waɗancan masu aikin sun gama aikinsu. To sai kuma mala'iku na biyu, shine hadisin da muke karantawa a majalisai, idan ran ɗan adam zai fita, ko idan mutumin kirki ne, mala'iku za su zo kyawawan mutane da fararen kaya da ƙanshi ya haɗa wurin da likkafani na aljanna. Ko hadisin sai ce idan mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran, ba sa barin ran a hannun mala'ikan tsarfata ainin, ko da kiftawa da bismillah ba sa bari, yana karɓa za su kwaci in dai mutumin kirki ne. Shi ba muna mu ne wannan. Kaga ashe ya gama aikinsa ke. Kaga shi aikinsa a lokaci ɗaya yake zuwa cire ran. To da yana cirewa sai mala'ikun da rahama ne sai su karɓa su sa shi a likafanin aljanna ɗin cikin ƙanshi, sai su sama da shi. Allah ka sanya mu cikin irin waɗannan mutane. Idan kuma aka san haka ne, za su shigo da baƙaƙen fuska da baƙaƙen kaya, suna ƙauri suna wari, kuma da likafani na wuta, cikinsa akwai ƙayoyi na wuta. Shi ma mala'ikan yana ɗaukowa za su ce namu ne, ba sa barinsa ko da kiftawa da bismillah, sai su karɓa. Kaga su ne mala'ikun da suke taya shi, waɗancan masu jawo masa rai, waɗannan kuma masu da ya cire su karɓa. To su ne ake kiransu ne mala'ikun mutuwa. Sai aka ce malakul mautu lahu a'wanu, yana da mataimaka. Kaga kamar ministry ce mai zaman kanta ke, yana da ma'aikata masu farawa da ma'aikata bayan ya gama aikin. Shi kuma shine chief. In aikin za a yi, Allah ya maida masa duniya kamar tire a gabansa. Cikin wata riwaya ce babu wani gida a duniya, gidan na gini ne wanda aka yi shi da kankare, ko kuma gida ne da aka yi shi da ciyawa ko da gashi saboda talauci, babu gidan da baya zaga sau 5 a rana kullum. Ko akwai wanda za a ce ya tafi? Kawai zuwa yake yana azabi. Wannan ne aka ce in ba shi bai gaba, kuma in can ya sake dawowa, haka yake zagawa. So yake a ce ga alamar wane ne kawai ya ɗauke shi in lokaci yayi. So kaga wannan wani abu ne wanda ba mutum ɗan adam bai isa ba, sai mala'ika. To wannan malakul maut shine. To amma akwai ishkal a nan, ya tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, kuma can Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffathu rusuluna. Rusul su ne jami'in wa manzanni, su ne mala'ikun mutuwa kenan. A can ayar an ce mala'ikun da yawa, ma'ana masu ɗaukar ran ba mutum ɗaya ba. Tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, manzanninmu masu ɗaukar rai su ɗauki, kuma ba sa jiri, ba sa jinkirtawa, ba sa latti, lokaci yayi za su zo su ɗauki. A can kuma Allah da kansa ya ce mi Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah da kansa shi yake ɗaukar ran. To kaga wasu in ka samu wani wanda bai sani ba, ko wanda yake irin masu ƙoƙarin sai sun gano kuskure a Qur'ani da contradiction, sai su ce maka to waɗannan ayoyin suna da kama da karo da juna. Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa, kuma ya ce ya tawaffakum malakul maut, kuma ya ce tawaffatu rusuluna. To wane ne mai ɗaukar ran kenan? To sai malamai suka ce ai wannan babu iskal, babu problem a ciki. Mai ɗaukar rai da hakika shine wa Allah. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah shine mai ɗaukar ran. Amma suruwa suru mala'iku, mala'ikun kuma rusuluna da ake nufi waɗancan su ne waɗannan masu aikin jawo ran kafin ya zo makwarkwada. Nan kuma da Allah ya nassa malakul mauti din shine a lokacin da zai ɗauke ran, lokacin da zai karɓi ran. Akwai hadisi da Ibn Kathir ya kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen wani sahabinsa, ansari ne, mutumin Madina ne, yana mutu, yana ainihin wato dab da zai rasu. Yana zuwa sai ya ga mala'ikan mutuwa. Kaga ba annabi ne, ga abin da sauran mutane ba za su yi.
Sai ya ce masa, ya malakul maut, ya malakul maut, ya kai mala'ikan mutuwa, urfuq bi hadha al-abd, kai ka ji tausayin ɗaukar ran wannan, ka bi shi sannu sannu a hankali, domin ina shaida cewa shi mumini ne, daga cikin sahabbai na yake, mumini ne. Yace ai af'al ya rasulullah, ya ce ai abin da zan aikata kenan ya rasulullah. Yace kuma ba gare shi ba, duk wani mumini ma idan na je ɗaukar ransa ina kaffa kaffa saboda kada ya ji zafi. A hankali ake zare ran mumini. Allah Ubangiji ka arzuta mu da irin wannan mala'ika da zai zare mana cikin wato kwanciyar hankali ba tare da mun samu ainihin wato tsoro da firgita ba. Saɓanin akasin waɗancan kuma, su kuma suna me? Akasin waɗancan su kuma fuska ake. Wannazi'ati gharqan. Malamai suka ce mala'iku da suke zaro ran, su wannan masu aikin jawowa, su ma suna da aiki. Idan mumini su dinga ja a hankali a hankali har baka jin zafi, zafin dole ka ji zafi, amma dai a matsayin baka ji. In ko ba mumini ba ne, in sun jawo shi da ƙarfi kya sai sun kawo shi makwarkwara, ba yadda za ka yi. Nan ba daga ƙafa ba ka ɗaga ba, ba za a ɗaga maka ba. Allah ya rufa mana asiri. Muna ganin abin kamar wasa ne, wallahi abin tsoro ne jama'a. Harkar lahira da harkar mutuwa, muna ganin yadda mutane suke. Abubuwa ne da za mu nemi salama, mu nemi Allah Ubangiji ya sa mu idan tamu ta zo a karɓe mu cikin nutsuwa, a karɓe mu da sauƙi. Shine muka kawo ya ce ya Muhammad dib nafsan, ka ji samu kwanciyar hankali, wa qarra aina, hankalinka idan ka ya samu sanyi, fa inni bi kulli mu'minin rafiqi, in dai mu'mini ne to ni ina tausaya masa, ina bin sa a hankali. Wannan shine ainihin wato abin da hadisin da muka kawo da Ibn Kathir ne ya kawo, kuma hadisi ne mai kyau. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a karɓi ransu cikin nutsuwa cikin wannan abu. Summa ila rabbikum turja'un. Sa'annan kuma in mala'ika ya karɓa, dole gaba ɗaya za a komar da mu zuwa ga Allah, kuma daga nan a tada alhisab, shine a jira na ranar hisabi. Kaga rayuwa ta zama kala uku kenan: rayuwar duniya, rayuwar barzakh, sa'annan summa ila rabbikum turja'una yawmal qiyamah. Ranar alqiyama kuma sai ku koma zuwa ga Ubangiji. Sa'annan dan aljanna ya aljanna, dan wuta ya wuta. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sanya mu cikin aljanna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya samu dace.